Hey, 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 hey.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa khillanihi, amma ba'd. Muna yi ma dalibai duka marhaba da dawowa akan wannan halaka na takwas, inda wancan halaka muka doko karatu akan abin da ya shafi nau'i na hajji da muke da shi. Muka yi zance akan hajji at-tamattu da qirani, sannan kuma da ifradi. To yau kuma ga muka yadda muka saba tare da ku a wannan sangaya, za mu ci gaba karatu a cikin babi ko kitabin nan na alhajj. Malam na cewa arkanul hajj, wai rukunne ko gimshikan hajji. Hajji yana da gimshikai guda hudu. Na farko, daukan niyya wanda ake wa suna ihrami. Sannan na biyu kuma sayuwa ko kuwa zama daga bigiren nan na Arfa. Sannan kuma tawafi na ifada. Sannan kuma sa'yi tsakanin Safa da Marwa. Malam ya ce duk wanda ya bar wani gaba daga cikin wannan gabobi ko gimshikai guda hudun nan, wai akwai bukatan ya sake maido su, ya je ya zo da wannan aikin. Mutum ne bai yi tawafi ba, dole ya koma ya tawafin. Mutum ne bai yi sa'ayi ba, dole ya koma ya sa'ayin. Mutum ne bai sayuwa daga Arfa, dole ya koma, matukar lokacin Arfa ba ta wuce ba. Lokacin Arfa tana somawa tun daga hudowar rana, ranar Arfa, rana na taran nan, har ya zuwa ga sabuwar hudowar alfijiri. So shi mutum zai iya ribata ko da dare ne ya ji Arfa, ya samu Arfa. Ko da minti da ya samu Arfa, ya samu Arfa. Ko da seconds 2 ne ya samu Arfa gabanin hudowan alfijiri, ya samu Arfa. Sani Mala ya ce rukuni na farko al-ihram. Wa idan mun ce ihrami, muna nufin mutum ya dauniya ya shiga a cikin aikin hajji. Mala ya ce babu aikin hajji ba da niyya ba. Sai zo da hadisi yana cewa innamal a'malu binniyat. Sani Mala ce idan mun ce ihrami, ba muna nufin saka kayan ihrami, kwarjalle da marufa da mazaje ke sakawa ba, a'a, muna nufin daukan niyya. Amma kaya da da saka na wannan ihrami da mazaje ke sakawa, fararen kayan nan, wani yana cikin shiri da ake ma ihrami, amma mata ba sa saka wannan kayan. So shi ba ihrami ne saka wannan kayan ba, ko da ke mu a yankunan muna yin wannan kayan suna kayan ihrami. Tankan kayan daukan niyya kenan, wannan shiri ya kamata mutum ya yi. Sannan tunda muna zance akan niyya, daukan niyya, akwai bukatar mutum ya gano almahzurat, ai bi ma'ana almamnu'at, ababen da aka hani mutum ya aikata lokacin da zai dauki niyya ko bayan ya dauki niyya. Malai ce na farko lubsul mukhayyat, wai ga wanda zai dauki niyyan hajji ko umara, bai dace ya saka riga da aka dinka ba. Amma ga namiji kenan, amma bangaren 'yan mata da sauran iyayenmu mata za su yi saka kowane kaya da suka ga dama, amma ga namiji bai dace ya saka kaya da aka dinka ba. Ya zo da hadisi daga Annabi sallam, ya ce alhaji baya saka riga, baya saka rawani, baya saka wando, baya saka irin marufa da jallabiya da magariba da tunusa suke dora akan rigunansu idan sun shirin nan ma, wanda yake mai suna barani nan, wai shi ma ba zai saka shi ba. Wa haka na kuma zai saka takalma na huffi ko kuwa takalma da zai rufe tafin kafafuwansa ba, sai dai wanda idan ya saka za ana ganin kafafuwan, kamar irin su sandals da irin su silifa da sauransu, alhaji zai yi amfani da su. Shanu sallam ya ce sai dai wanda bai samu takalmi na sandals ba, zai iya saka takalmi na huffi, shu ko wani abu, saboda hanzari na rashin samu. La'alla mai shi bai san cewa wannan abin ake sakawa ba, sai ya zo ya kai wajen daukani aka ce a ai wannan takalman ga bai yi kai aiki hajji da su. Ya fidda kuma ba zai samu wani takalmi ya saka ya je aiki hajji ba. Nabi ce zai iya sakawa tunda uzuri ko kuwa matsala ya samu. Malai ce abin da ake nufi bil mukhayyat, ai riga da aka dinke, yana nufin riga da aka rarrabe tukunna aka hada, ko da ba dinkawa aka yi ba, tunda an fidda gabobi, an fidda hannu, an fidda kafafuwa, tukunna aka sake hada su. Tankan ba riga ne namiji zai saka a matsayin ihrami ba. Tankan ban da wannan, duk abin da ya zamo zani, namiji zai yi amfani da wannan zanin ko zanuwan wajen daukan ihraminsa. Sannan na biyu, malai ce ga ya mace wajen daukan niyya ba son ta saka nikabi.
Wannan matari da matayenmu ke saka su rufe idanuwansu ko huskokinsu baki ɗayan nan, ko ba son mace wajen ɗaukan niyya ko wajen aikin hajji ta saka wannan. Haka ne ko wannan safa na hannu, gloves da mata ke saka wannan, mace idan ta nufi aikin hajji ko umara ba son ta saka wannan kayan. Amma mace za ta yi ta amfani da mayafi wajen rufe huskanta inda ta ga cewa mazaje na kadowa. Wannan kuma an samu hadisi daga Sayyida Aisha, tana cewa mun kasance muna tare da Annabi sallam a lokacin hajji, ba ma rufe huskokinmu, amma duk lokacin mu ga cewa mazaje na kusantowa ko suna gabata zuwa gare mu, sai mu sa mayafayyanmu mu rufe huskokinmu. Idan sun ba da baya, sai mu sake dagawa. Taka wannan mana nuna mana cewa wai tun da an ce ana ya buɗe huska, ba su mace ki je kina faman nuna huska, kina faman nuna kyawu, kina tallan kanki a cikin mutane. Ki ƙoƙari ki ta dan rufa, kina sayawa duk lokacin da ka cewa akwai mazaje kusa da inda kika samu kanki, amma ba sa niƙabi wanda za a daure. Ko mace za ta saka kaya da aka dinka. Sannan na ga namiji kuma, bai dace namiji idan ya ɗauki ihrami ya saka wani abu na hula ko a wani rawani a kansa ba. Wannan bai dace ba, tunda ba zai saka kaya ba, bai zai saka wando ba, bai dace kuma ya sa rawani ko kuwa wani abu a kansa ba. Amma zai iya amfani da lema idan rana tana addabansa. Sannan kuma zai iya shiga a ƙarƙashin tanti ko haima idan yana buƙatar waje mai dan inuwa ya zauna, babu matsala. Sannan na huɗu daga cikin ababa da ba su wanda zai ɗauki niyya ko ya ɗauki niyya aikata shine saka tulare akan rigar ihrami ko kaya da mahajjaci ke sawa. Dama mace ma addinin Musulunci bai dar cewa ta saka tulare wajen fitanta ba. To kai namiji da ke saka tulare kuma, ba son ka saka kan kayan ihraminka. In za ka saka tulare, ya zamo a jikinka, a gangan jikinka, wanda ya taba fatanka, amma amatanka, wannan deodorant da sauransu nan, don ka rage doyi da ababen jiki da sauransu. Wani za ka yi ka amfani su, ko wanda ake dan shafawa ma mai ne, ko wani abin kanshi da ake shafawa. Don saboda an samu hadisi ga Abdullah bin Umar, wa Annabi sallallahu ya ce da su: "La talbisu min thiyabi shay'a", wa kada ku saka daga cikin kayayyakin ku wani abin da massahu za'faran, wani abin da zafaran, kayan kanshi na zafaran ko kayan sauke launi, awul warsu, ko kuwa wani kayan shi ma warsun, kayan sauke launi da kayan sarrafawa dai na kayan kanshi da sallallahu ya ce kada mu yi amfani da wannan abin a cikin ihramin mu baki ɗaya, da mazaje da mata baki ɗaya. In zaka saka wani abu, akan gangan jikinka ne zaka saka, akan fatanka, ba da ya tabi ihraminka ba. Sannan na biyar kuma, ba so ga wanda ya ɗauki ihrami ya yi aski ko ya cidda wani abu daga cikin gashinsa, kasancewa mai shin mace ne ko namiji ne. Sannan kuma son kuma ya yanke kubbansa a kifinsa, ba son a taba, haka zai bar su. So shi wani lokaci kaga cewa a la'alla kana buƙatar aski, sai ka yi askin nan gabanin shiga harama, ka doki harami kenan. Allah jalla yana ce mana: "Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadyu mahilla." Wadda kada ku aske gashinku har shi hadayanku da kayan yanke yanken ku nan ta kai wannan bigiren yankan nan kuma an yankan. Imam Ibn Qudama, Allah ya kare yadda da shi, Allah jikan shi, yana cewa wai tattaran malumma addinin Musulunci sun dace cewa bai dace ga wanda ya doki niyya hajji ko umara ya yanke akefunsa ba, ko ya debi wani abu da cikin akefunsa ba. Sai ya ce amma zai yiwu ga mai hanzari, ga wanda la'alla wani buƙata ya kama shi ya yi haka, amma yanka za ta kama shi. La'alla mantuwa kai ne, ko kuwa la'alla buƙata ya kama ka yanke akefan, lokacin yanka ya kama ka. Malai ce za mu zo da bayanai akan zance na yanka. Sannan na shida daga cikin ababa da aka hana Alhaji ko wanda ya doki harama kada ya yi su shine saduwa da iyali, saduwa da ya mace, saduwa da mace. Bai dace wannan mutum ya aikata wannan abin ba matuƙar ya doki ihrami ko ya doki niyyar hajji ko umra. Sai dai bayan in mai tamattu'i ne, idan ya gama umransa, ya yi askinsa, ya ajiye ihraminsa, zai iya saduwa da iyali. Amma ga mai kirani da ifradi, su babu hanya su sadu da mace, sai dai sun gama aikin hajjin su gaba ɗaya. Sannan na bakwai, alakantuwa ga mace ko iyali, amma wajen sumbatansa, amma wajen runguma, mace ta rungume mijinta, miji ya rungume matansa, ko kallo na sha'awa. Mutum ne la'alla kun sauka hotel kad iyalinka ta shiga wanka, ta zo tana shiri, sai ka je kana sata kallon siraicinta. Wannan bai dace ba tun da kana cin harama. Na wannan zai iya tada sha'awanka Har ku wayi gari kun afka a cikin babban laifi. Malai ce amma in mai shi la'alla ya yi kallo ko ya sumbanci iyali ko ta sumbanci mijinta ko an tabi juna, malai ce wannan baya bata aikin hajji. Amma ba son mahajjaci wannan, don zai iya kai ga mai shi ya fada a cikin matsala. Sannan na takwas kuma ya ce farautan dabbobi ga mahajjaci ko wanda ya doki ihrami ko umara ko hajji, bai dace mai shi ya farauta ba. Allah jalla wala yana ce muna: "Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma." Wa an hane ku daga barin farautan dabbobi da ke yawo, wai matuƙar kuna ɗauke da ihrami. Shi ce amma da sharati, ya juzu qatlul fawasiq, ababa na munana, dabbobi masu cutarwa wanda za su yi addaba mutum, wanda za su yi jima mutum rauni, Annabi sallam ya ba mu dama mu kashe su. Daga cikin su shurwa, daga ciki bera, daga ciki kunama, daga ciki macijiya, sannan alkarbul aqur. Me ake nufi alkalbul aqur? Ana nufin kare ko karya wanda ke kai ma mutane hari, wanda za ta iya ta jawo ma mutane matsala ko kuwa ta ji wani ciwo. Nasu sallam ya ce ya ba da dama za a iya kashin wayannan dabbobin. Sannan kuma na tara, bai dace ga wanda ya harama hajji ko umara ya daura aure ba ko a daura masa aure. Bai ci ka zama kai ne limamin zai daura wani aure ba, kuma bai ci kai kuma a je a daura maka aure ba, ko da wani dai siya madadinka ba. Bai ci wani ya siya madadinka ba, kai ma ba za ka yi ma karɓan aure ba, ba za ka yi ma zuwa neman mace ba. Ka ga mace an hadu aikin hajji, kana saye da ihrami, kana tare da ihrami, sai ka je kana faman maganganu na soyayya, ko kana faman karɓan lamba, ko kana faman gaya mata kana son ta, an gama aikin hajji mun hadu an yi kaza. Wannan duka bai dace ba. Ba batun nema wala ma daura aure a kanka kai wanda ka doki harami za ka yi aikin hajji. Sannan malai ce fidyatul mahzurat, wai ababa da aka hane mun nan, mamnu'atin nan, wai idan mutum ya afka a ciki zai fidda kai ko zai yi fansa akan wannan fidiya da ya kama shin. Malai ce wa fidiyan ta kashi kaso guda huɗu. Kashi na farko, wasu ababen da idan al'aji ko wanda ya dauni ya yi hajji ko umara ya aikata su, malai ce mala fidiya tafi, wanda babu fidiya, babu fidda kai a kansa. Malai ce shine na farko daura aure, a daura masa aure ko ya daura wani aure. Malai ce idan ya aikata haka babu yanka a kansa, amma wannan auren nan bai inganta ba, wannan neman bai inganta ba, wannan auren bai tabbata ba, in ji malam. Sannan na biyu, wanda fidiyansa da jan kunni da yanka ke kame shi kuma mai sanani mai nauyi. Malai ce wanda ya afka da mace yana saye da ihrami bai yi tahalluli gaba ɗaya ba, la'alla mai shin ya ji Arfa, matuƙar bai je ya yi jifa ya yi yanka, bai dace ya sadu da iyali ba, sai mai shi sadu da iyali. Malai ce wannan mutum nan akwai fidiya, akwai yanka a kansa, kuma zai ba da masa ko saniya ko kuwa rakumi ko kuwa rakuma ya kamata yanka, kuma za a yanke wannan dabban nan a raba naman a ba mabukata da talakawa wanda suke wajajen harami ko kuwa Mina a wannan yankunan baki ɗaya. Na uku, Malai ce wanda fidiyansa shine mai shi ya mayar da barnan da ya yi, kamar kwatankwacin wanda ya yi farautan dabba, sai mu wani dabba ka kashe kai farautanta, la'alla in zomo ne, sai mu bar a samu dabba da kiman zomon. Malai ce yahkumu biha da wa adlin, ma'abota adalci, limamai da shagabanni wannan tafiya na hajji, su za su yi hukunci, eh, dabban da ka kashe nan dai in ka ba da in rago ne, in ka ba da rago irin wannan haka dai ya wadatar, zai iya siya madadi. Ko shi ma fidiyan shi kenan ya ba da irin wannan dabba da ya kashe ko je farautansa. Sannan na huɗu kuma, wanda mutum zai ba da fidiya, wannan kuma ya ƙunshi sauran ababa da aka hani mutum daga barin sunan dukan nan, idan mutum ya afka ciki zai ba da fidiya tankan zai yanka ko kuwa ya ciyar, zai ciyar da miskinai guda shida. Malai ce kowane miskini zai bashi rabin sa'i, tankan mudun nabi guda biyu kenan. Malai ce na ga wanda ya aikata daga cikin ababa da aka hane mu mu aikatan nan yana halin mantuwa ko bai san hukuncin wannan ba, banda wannan manya-manya kamar saduwa da iyali ko barin Arfa da sauransu nan. Malai ce Allah jalla wala na cewa: "Walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum."
Wai babu laifi a kanku na daga abin da kuka kuskure wajen aikata su, amma inda ake kama ku da kuskure, ma ta'ammadat qulubukum, wanda kuka yi shi a halin da gangan, kuna da sani, kuna da ilimin abin, kuma shi ka je ka afka ciki, wannan nan fidiya ke kama ka. Malai ce na ga wanda kuma aikata wani abu daga cikin wanga ayyuka, la'alla ya yanke akefunsa ne ko ya aske gashin kansa ne, kuma yana da masaniya amma yana da lalura, kamar wanda ke da matsala baya da lafiya, sai abin ya kai shi da aske gashin, ko kuwa mai shin ya ji ciwo jini na zuba, shi da aske wani abu daga cikin gashinsa a iya a masa jinya. Malai ce babu matsala za a yi haka, amma yanka na kama mai shi. Malai ce amma wanda ya aikata haka yana da sanin cewa bai dace ba, kuma ya aikata kuma baya da uzuri, Malai ce lalle ya yi laifi, kuma yana bukatar ya tuba zuwa ga Allah jalla wala, sannan yanka kuma fidda kai kuma ya kama shi. Malai ce umur yubahu lil muhrim fi'luha, ababa da aka ba mahajjaci ko wanda ya ɗau harama zai iya aikata su. Malai ce na farko saka takalma, amma takalmar idan ya saka ana ganin kafafuwansa, kamar irin slipper da irin sandals da sauransu. Sannan kuma ce akdu izar, wannan baleti da ake daure wannan kwarjalle da itan nan, wai mutum zai yi amfani da, ko da baletin dinkakke ne, amma ihramin ne ba son ya zama an dinka wani abu a ciki, amma wannan baletin nan za a iya amfani da wannan baletin. Sannan ya ce saka agogo kuma mutum mahajjaci zai saka agogo. Sannan madubin ido kuma mutum zai amfani da su. Sannan kuma zobe kuma mutum zai amfani da su. Sannan irin earphones na wannan zamani na headphone mutum zai amfani da su wajen jiye-jiye abin da zai amfanar da shi ko wajen receive call sa. Sannan malai ce wai zai iya wanke kayan ihraminsa, mace kuma kayan sawanta za ta wankewa ta sake sakawa. Haka na kuma mutum ma yana da iko zai iya ma ihramin sai dauda ya sake wani ihrami kuma daban, babu matsala a ciki. Sannan malai ce zai iya wanka da ruwa ya wanke kai ya wanke ko ina, ko da shi yana cikin harama zai iya haka. Sannan rukuni na biyu daga cikin rukunin hajji shine sayuwa da mahajjaci zai yi daga Arafa. Annabi sallallahu alaihi yana cewa alhajju Arafa, ai hajji shine Arafa. Dan kan sauran ababen duka zai iya sayar mutum, zai iya sake dawowa da su, amma Arafa da ranan ya sayar mutum ko mahajjaci ba zai iya sake dawowa da wannan ba. In jifa ne za ka iya koma kai jifan nan, in Safa da Marwa ne za ka iya koma kai, in tawafin za ka iya zuwa kai, in zama mene za ka iya zuwa kai. Amma Arfa lokaci ne aka iyakace, rana ne aka iyakace, da wannan ranan ya wuce mahajjaci ya rasa hajji kenan. So shi ana bukatan mahajjaci ko ya yanayi yake ko me ya faru, ya yi kokari ko da dare ne ya je bigiran Arfa tukunna ya sake juya ya zo Muzdalifa, ya samu Arfa ya samu hajji. Malai ce lokacin Arfa yana soma ne tun daga hudowar rana na rana na 10, afwan, na rana na 9, ranar Arfa kenan. Da rana ta soma hudowa lokacin Arfa ya soma kenan. Alhazai za su ciru daga Mina zuwa wannan bigire na Arfa. Sannan idan an je wannan bigire kuma, bigire ne da za ka yi zama, in za ka yi kusa da Namra ta inda masallacin Arfa yake nan, za ka iya sayuwa a wannan wajen nan ka zauna kai addu'a. Ana cewa wukufu Arafa, sayuwa na Arfa, baya nufin cewa in ka je ka sauran saye, za ka yi zama, za ka yi komai. Ko ba su mutum idan ya je wannan bigire ya bata lokacin yawace yawace zuwa hawan Jabal Rahman nan, wannan tudun na baya da alaka da aikin Arfa. Kaga ana dokan hoto, wani ya shiga da yawace yawace dokan hoto nan, wannan gaskiya ba su ne Arfan ba. Arfan ne ka kai bigiren kuma duk inda ka samu cikin bigiren nan Arfa ko farfajin Arfan nan ka zauna ka yi ibada ka gaya wa Allah. Sannan a wannan bigire kuma za a hada sallan azahar da al'asar, amma jamu takdim ko jamu ta'khir, a hada su lokacin sallan azahar ko lokacin sallan la'asar, wanda aka yi duka yayi. Kuma wannan rana mai girma liman zai zo ya khutuba, ya yi ma musulmai khutuba na ya ba su bushara na ababa da ke gabansu na aiki hajji da abin da ya kamata su yi. Daga wajen za a ciro zuwa ga Muzdalifa. Malam ya ce zuwa da ake hawa akan wannan dutsen nan, dutsen Rahman nan, ba shi aikin Arfa, ko bai dace mutane suna haka ba. Arfa ana zuwa zauna ne a yi addu'a, a yi talbiya, a gaya wa Allah duk abin da ake bukata. Malam ya ce Arfa, bigire da ake sayuwa cikin Arfa yana soma tun daga farkon Arfa. Za ga cewa an sa alama huna bidayatu Arafa har ya zuwa karshe huna nihayatu Arafa. An sa alamu duka ana nuna mahajjata inda za su iya sayawa. Duk inda ka saya duka ya wadatar, ko da lokaci kadan ne, ko da minti ɗaya ne, ko da awa ɗaya ne, ko da Awa nawa ka samu a cikin Arfa ya wadatar. Wai sannan ana so ko ga mahajjaci kuma wannan rana mai girma, ranar Arfan nan, ya yawaita ambaton Allah, addu'o'i, zikirori, duk abin da yake ganin cewa ya kamata ya yi, mahajjaci ya yi ƙoƙari ya yi. Sannan rukuni na uku shine rukuni na tawafi, amma tawafin hajji ko tawafin umra. Ga wanda ya zo ya tamattu'i, shi zai yi tawafin farko da sa'in umaransa ya gama. Amma ga mai kirani, in ya yi tawafi, tawafil kudum ya yi, amma bayan ya dawo daga Arfa, ya kwana Muzdalifa, gari ya waye, ya je ya jifan nan, zai sake komawa a kasan Makka ya je ya yi tawafil ifadan shi, ya je zai kewaye ko ya zagaye jikin Kaban nan sau bakwai. Malam ya ce zagaye na farkon nan ana son mahajjaci na farko guda uku, ukun farkon nan ya yi ƙoƙari ya yi sauri in akwai daman yin haka. Wani lokaci za ga yawan mahajjata ba za ka yi yin haka ba lokacin shekaru gumi kaddara, amma bayan ukun nan mutum zai iya tattakawa a sannu hankali a yanda ya ga dama duka. In ya gama wannan kuma zai iya zuwa ya yi sa'ayinsa gabanin ya koma kuma a Mina. Malam ya ce gabanin mutum ya tawafi akwai sharuɗa da ya kamata mutum ya kula. Na farko, ya zama mutum yana da salki, amma salki na janaba da ya kama shi ya yi wankan salki, ko kuwa yana da alwala gabanin ya soma tawafi. Sannan ana so kuma idan dai tawafin nan ya shiga a cikin gidan masallacin nan, yana ganin gidan Kaba, kada ya je wajen masallaci yana zagaye jikin masallacin, ya je dab da Kaba ya yi tawafin nan. Sannan kuma ya bari Kaba ta zo ta hannun hagunsa idan zai tawafin. Ga Kaba nan tukun kai, ba son Kaba na hannun damanka, ta hannun hagunka. Sannan kuma zai yi tawafin nan zagaye guda bakwai. Sannan kuma ana son idan yana tawafin nan kada ya ta huta a tsakanin su, shi dai la'allan lokacin sallah ne kai zai yi sallah ya sake dawowa, ko kuwa wani gajiya ko wani matsala ya samu ne da ya sa ya huta. Amma ba son mutum ya yi guda ko ya yi biyu, shi biyu ya zauna yana hutawa, an juma ya je kadan ya zo huta, lala, ba son haka nan in ba dai mutum na da hanzari na gajiya ba. Ba son ana rarrabe tsakanin su sai da hujja da dalili. Sannan akwai sunnoni kuma na tawafi. Daga cikin sunnoni na tawafi, na farko shine sauri da mutum zai yi a cikin zagaye guda uku na farkon. Sannan kuma mutum ya yi ƙoƙari wajen gabani ya soma tawafin ya fidda kafadansa na daman nan daga ihramin nan tukunne ya tawafi guda bakwai ne ya kare sake rufewa. Sannan kuma zai iya sumbatan Hajar Aswad idan ya ga cewa akwai daman yin haka, amma in ba zai iya ba zai iya daga hannu, bismillah Allahu akbar, ya wadatar. Sannan wajen soma tawafi zai ce bismillah Allahu akbar, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an li ahdika wa ittiba'an li sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A farko kenan. To sauran duka zai ce Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, ya wuce. A zagayen farko za ka karanci wannan addu'a. Sannan za ka yi addu'a da ka ga dama duka lokacin da ke tawafin nan, za ka yi karatun Alkur'ani mai girma. Amma tsakanin Rukun Yamani da tsakanin Hajar Aswad da aka ji cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sannan idan ka gama tawafi ko za ka zo ka yi raka guda biyu a bayan Maqami Ibrahim, za ka karanta kul ya ayyuhal kafirun bayan Fatiha a cikin raka ta farko, raka na biyu kuma kul huwallahu ahad, suratul Ikhlas bayan Fatiha kenan. Sannan in akwai dama ka koma ka tabi Hajar Aswad, in babu dama ko shikenan za ka ciro zuwa ga Safa da Marwa. Allah ka tarshe mu, Allah sake sada mu da alkhairi. Da wannan za mu zo da wannan ƙarshen wannan halaka. Allah sake sada mu da alkhairi. Barakallahu fikum.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey.